ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alfiya muna cikin abin da ya shafi adafi, saura baituka huɗu su za mu karanta insha Allah a yau. Daga nan mun gama gidan adafi sai mu shiga albadal insha Allah. Ala Aminu, bismillah.
والفاء قد تهذف مع ما أضافت، والفاء قد تهذف مع ما أضافت، والواو إذ لا لبس وهي انفردت، والواو إذ لا لبس وهي انفردت، بأطف آمل مضال قد بقي، بأطف آمل مضال قد بقي، مأموله دفعا لوهم اتقي، مأموله دفعا لوهم اتقي، وهذف متبوء بداه نستبح، وهذف متبوء بداه نستبح، وأطفك الفئل على الفئل يسح، وعطفك الفئل على الفئل يسح، وعطف على اسم شبه فئل فئلا، وعطف على اسم شبه فئل فئلا، وأكسن استأمل تجده سهلا، وأكسن استأمل تجده سهلا.
Masha Allah. Ya karanta a karanta ya jama'a.
نعم. والفاء قد تهذف مع ما أضافت،
والفاء قد تحذف مع ما أضافت،
والواو إذ لا لبس وهي انفردت،
والواو إذ لا لبس وهي انفردت،
بعطف آمل مضال قد بقي،
بعطف عامل مزال قد بقي،
مأموله دفعا لوهم اتقي،
معموله دفعا لوهم اتقي،
وهذف متبوء بداه نستبح،
وحذف متبوع بداه نستبح،
وعطفك الفعل على الفعل يسح،
وعطفك الفعل على الفعل يصح،
وعطف على اسم شبه فعل فعلا،
وعطف على اسم شبه فعل فعلا،
وأكسن استعمل تجده سهلا،
وأكسن استعمل تجده سهلا.
نعم.
Na'am, a karanto gaba ɗaya jama'a.
والفاء قد تحذف مع ما عطفت، والواو إذ لا لبس وهي انفردت، بعطف عامل مذال قد بقي، معموله دفعا لوهم اتقي، وحذف متبوع بداه نستبح، وعطفك الفعل على الفعل يسح، وعطف على اسم شبه فعل فعلا، وعكسا استعمل تجده سهلا.
Masha Allah, dama baitukan ba su da yawa kuma ba su da nauyi. Abinda Malam Ibn Malik yake faɗa, dama mun tsaya wani baiti wa laysa indi laziman.
نعم.
Yake cewa wal fa'u, ita fa'ur wadda dama tana cin huruful atfi, sai ya ce qad tuhzafu, wani lokacin akan shafe ta ita fa'un din, ma'ama atafat, tare da abin da ta yi adafin. Kun gane? Sai a shafe ta kuma a shafe Abin da ta ɗauko shi ta adabta shi akan abin da yake kafinta. Akwai misalai da suke bayarwa shin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idhistasqa Musa liqaumihi, wa idhistasqa Musa liqaumihi, ko alwawu hasbu ma qablaha, idh ismun mabniun ala sukun fi mahalli nasbin maf'ulun bihi li fi'lin mahdhufin, ko udhkur idh istasqa Musa liqaumihi. Istasqa fi'ili ne wanda yake wato akwai talab a cikinsa, hamza da sinun da ta hurufu talab. Istasqa ko ka ambata wa mutane, ka ba su labarin lokacin da Annabi Musa istasqa qaumahu, ya nemi shayar da mutanensa suna cikin kishi lokacin da suke cikin ɗimuwa, ko sai Allah ya ce faqul nadrib bi asaka alhajar. Faqulna, sai muka ce idrib bi asaka alhajar, ko daki alhajar. Alhajar ɗin nan ko dai zama ma'arufi ne dama, wannan dutsen sananne ne, ko kuma ya zama suna ne na jinsi, kowane dutse ma kawai, ko bigi wannan dutsen da sandarka, ko me ya ce a gaba? Sai ce fan fajarat, ko abu zai zama da an ce ya bugi dutse da sandarsa, a ce kuma fan fajarat min husnata asharata aina, a ce sai ga idanuwar ruwa 12 sun buɗe, sun fashe, ruwa na ɓuɓɓugowa daga ciki ba. Akwai wani abu da aka shafe, ko fadaraba, ko fadaraba hajara bi asahu, misali a ce ma fadaraba din, ko tukunna sai fan fajarat. Kuna ganewa ya jama'a? To wannan fan fajarat din, a fadaraba din shine mahazufi, an shafe fa'un din, an shafe abin da ta yi adabi da shi, an ɗauke su, babu su. Kun gane? Ai za a iya ganewa a ibada cewa akwai wata magana da aka shafe a nan. Kun gane? Saboda haka jaiz. Kuna fahimta ya jama'a? Shine ya ce wal fa'u qad tuhzafu. Fa'un wani lokacin akan shafe ta ma'ama atafat, tare da abin da ta yi adafin, ya shafe su zama babu su. Sai ce wal wawu, haka nan wawun shi ma akan yi masa haka. Kun gane? Shi ma sai a shafe tare da abin da aka yi adafin. Akwai cikin Alƙur'ani da mai girma da Allah subhanahu wata'ala yake cewa waja'ala lakum sarabila, sai ce taqikumul harra, ko taqikumul harra, ko sai aka shafe wal barda. Kun gane? Aka ce taqikumul harra ba iya zafi wannan tufan ke kare muku ba, wal barda. Kun gane? Kuna fahimta ya jama'a? Saboda ai a farko farkon surar akwai ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa wal an'ama, sai ce khalaqaha lakum, ko sai ce me?
Dif'un.
Ha? Kafin dif'un din aya ko wata magana. Fiha dif'un, ko ai dimi kenan, ko dabbobi an halitta mu aka halitta wasu na ni'ima, ko fiha dif'un, akwai wani abu da muke amfanuwa da shi na jin ɗumi daga jikinsu, ko ana aske gashinsu, ana yin tufafi, haka ne?
Haka ne.
Ana yin rumfatanti da fatinsu. A sanar daga cikin abubuwan da suke mana amfani wajen kare zafi da kuma kare sanyi, ko da ce dif'un, ai kaga dan ana sanyi kenan za a amfani da wannan tufar dan a ji ɗumi. To anan da ya ce walwawu, yana nufin ita ma wawan ɗin akan shafe ta tare da abin da ta yi adafi. Kuna ganewa? Sai ya zama ana akwai takadirin wal harra, ko taqikumul harra wal barda. Kun gane? Kuna ganewa jama'a? Saboda haka yadda fa'un Ake shafe ta ita da abin da ta yi adafi, to haka na alwawu ita ma ana shafe ta tare da abin da ta yi adafi. Iz la labsa, a yayin da ya zama babu wato cakuɗewa al'amari, rashin gane abu, rikicewa abu, a lokacin da babu wannan sannan ne za a yi wannan harfu ɗin. Kuna ganewa? Yadda za a iya gane cewa harfin aka yi. Kun fahimta ya jama'a? Sai ce wahyan faradat bi atfi amilin muzalin qad baqiya ma'amuluhu. Wahaya, ita wannan wawun ɗin da aka yi magana yanzu, magana ta biyu, an yi magana akan fa'un, aka zo aka yi magana akan wawun, sai aka ce wahiya, ita wawun ɗin kenan, in faradat, daga cikin harufan adafi gaba ɗaya ta kaɗaita bi aqafi amilin muzalin, da yin adafin amil, wato wani ma'aikaci wanda yake muzal, wanda aka kawar da shi, abin kawarwa baya nan, qad baqiya ma'amuluhu, amma ma'amulinsa shi yana nan, sai ta yi adafin amil ɗin da baya nan wanda ma'amulinsa ne yake nan. Ita kaɗai wawun ita kaɗai ake wa haka. Kuna ganewa? Yana daga cikin irin misalin a ce alaftu al'ibla tibnan wa ma'an waridan. Alaftu al'ibla tibnan wa ma'an baridan. Aka ce alaftu al'ibla, na ciyar da raƙuma tibnan. Tibnan shine irin kamar alkama, ai ana yanyanke ta ko? Da aka yanke ta akwai wani ciyawa da take jiki wanda aka yanke ko? Wannan tsinkayen nata shine tibin din. To na ciyar da raƙuma wannan kamar karmami kenan a wannan ɓangaren ko? Sai ya ce wa ma'an baridan. Kun gane da Allah? Ai adabi ne. Wa ma'an baridan, na ciyar da raƙuma wannan karmamin wa ma'an. Da aka ce wa ma'an, ai kai ka san shi ruwa ba ciyar da shi ake ko? Me ake yi?
Shayar da shi.
Yawwa, to shi kenan, to nasa fi'ilin ne aka shafe. Wasa qaituha ma'an baridan. Kun gane? To saqaitun aka ɗauke sai aka kawo ma'an, ai zaka iya ganewa cewa wancan fi'ilin na alaftu ba zai zama shine dai ya samar da maf'ulun bihi na ma'an ba. Kun gane? Kun gane da Allah? Dan ya samar da maf'uli na tibnan, to kuma ba zai tsallaka kuma ya zama shine dai kuma ya samar da ma'an a matsayin maf'ulinsa ba. Kun gane? Saboda ba su da haɗi. Kun fahimta da Allah? To saboda haka ma'an shine ma'amul na saƙaitu. An ɗauke saƙaitun sai a kawo ma'amulinsa, abinda saƙaitun ya yi aiki a kai, domin saƙaitun shi ya samar da wannan maf'ulun bihi na ma'an. Kun gane? To wawun ita kaɗai ake wa haka. A ɗauke ma'amuli, a ɗauke amili, a bar ma'amuli, ita kuma ta zo ta yi adafin wannan amilin da baya nan akan abin da yake ya gabace shi. Kun gane? Kun ga ai akan alaftu ta yi adafin. Ta yi adafinsa, shi baya nan saƙaitu din. Wa saƙaitu ha ma'an ko baridan. To saƙaitu din baya nan, amma wawu din ta yi aiki na cewa tunda ta gama fu'ulinsa ga can ma'an, to ta yi aiki na cewa ta yi adafin shi amilin da baya nan din akan wannan alaftu din. Kun gane da Allah ya jama'a? Kuma yamci abin da ya faɗa? Shine ce wahaya, ita wawun din dai ita ce in faradat ta kaɗaita bi atafi amilin muzalin, da yin adafin amili wanda aka kawo da shi, qad baqiya ma'amuluhu, wanda ma'amulin sa ya ci gaba da zama. Sai ya ce daf'an li wahamin tuqiya, dan tunkuɗe wahami ittuqiya wanda aka guda. Ana an kaddara cewa an shafe wani fi'ili ne saboda a kore wahami. Ka ce a'a, yaya alaftu kuma zai zama A madadin saƙaitu. Kun gane?
Na'am.
To zan a kore maka wannan wahamin. Yasa aka ce a akwai fi'ilin saƙaitun an shafe shi. Ba wai alaftu ne yake a madadinsa ba. Shi an shafe shi. Saboda haka ma'an maf'ulin wanda aka shafe. Kun gane ya jama'a? Sai ce wa hadfa matbu'in ba da hunastabih. Istabih, ka halatta hadfa matbu'in ba da, shafe matbu'i wanda ya bayyana. Nan inda muka gama an shafe harafin adafi da abin da aka yi adafin da shi. Nan kuma a shafe shi matsofin alaihi din. Kun gane?
Na'am.
Bada wanda ya bayyana ya fito fili wanda za a iya gane shi. Kuna ganewa ya jama'a?
Na'am.
Akwai inda Allah subhanahu wataala yake cewa awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim. Ko? Awalam yasiru fil ardi, haka ne? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. To nan wajen shi al-ma'tuf alaihi shine aka shafe. Da aka ce awalam yasiru, hamzar tsakanin hamzar da wawan din akwai mahzuf. Muna fahimta? A ghafalu wa lam yasiru fil ardi. Kuna fahimta? Akwai ghafalu tsakanin hamzar da wawan din, sai aka shafe shi, sai aka yi adafi na walam yasiru a kansa. Saboda haka ma'tufun alaihi shine aka ɗauke. Kun gane ya jama'a?
Na'am.
A ghafalu walam yasiru fil ard fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Kuna ganewa? Ai su a wannan lokacin mushrikai ai suna zirga-zirgar tafiye-tafiye na harkar kasuwanci. Ba sa wuce wajen Adawa da Samudawa.
Suna wucewa.
Da idan suka je suka dawo ai suna ba da labari ya sun wuce ta wajen kuma sun san me ya faru da waɗannan mutane. Kun gane? To wannan abun bai mu zame musu izina ba, kuma suke musawa manzo sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi. Kun gane?
Na'am.
Ai tambayar wato istifham ne kamar at-tawbihi na zargi, wanda ana nuna zargi ne a istifham ne. Zargin sa ake yi, ai sun yi wannan tafiyar, wannan bai zame musu izina ba da su bar abin da suke yi su bi abin da ya zo da shi. Kun gane jama'a? Saboda haka nan an mana wa harfa matbu'in ba da, wanda ya bayyana aka gane shi, to za a iya shafe shi. Kun gane? Al-matuf alaihi kenan, za a iya shafe shi, ba matsala ba ne. Shi yasa ce istabi, ka halatta yin haka. Ana istabi harfa matbu'in ba da huna. Eh, kun gane ya jama'a? Sai ce wa atfukal fi'ila alal fi'ili yasih, adafinka ga fi'ili akan fi'ili yasih, ya inganta. Kai adafin fi'ili akan fi'ili ja'is. Na ganewa? Idan an tashi ba kallowa ake yi dan kai adafin adafi a fi'ili akan fi'ili, ba kallo shi ake a matsayin maganar jumla ba. Ba wai maganar kai adafin jumla akan jumla ake kallowa ba. Ana kallo cewa ah, wannan fi'ili ne, ka yi adafin wannan fi'ilin akan wannan fi'ilin.
Na'am.
Kuna ganewa ya jama'a? Allah subhanahu wataala yana cewa wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Ko wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Wa man yaf'al, ko ayman ismu shartin ne, ko jazim yajzimu fi'ilain, ko man yaf'al, ko zalik, sai yalqa jawabu shart athama.
Jawab ne.
Kun gane? Alwawu hasbu ma qablaha, ko man ismu shartin jazim yajzimu fi'ilai, ko abuna ala sukun. Sai mu ce me?
Mabni ala sukun fi mahalli min raf'in mubtada.
Na'am.
Kun gane? Barin ba ku wani abu a daidai gurin yadda za ku fahimce shi a gaba. Duk lokacin da irin wannan ismu shart din ya zo, irin man misali, kuna ji? Ai yana da fi'lu shart, yana da jawabu shart. Ko? To idan fi'lu shart din nasa ya zama mai samar da maf'uli ne, kuna ji na? Eh, muta'addi ne, sai kuma ba a fito da maf'ulin ba, aka ƙyale shi, wannan man din zai zama maf'ulun bihi muqaddam. Allah, kun gane?
Na'am.
Zai zama maf'ulun bihi muqaddam. Idan kuma ya fitar da maf'ulin sa, shi wannan fi'ilin wanda yake muta'addi ne, in ya fitar da maf'ulin sa, wannan man din sai ya zama mubtada.
Na'am.
Kun gane? Da aka ce wa man yaf'al, sai aka ce zalika. Ko? Ai za ismul ishara ne, mabni al sukun, sai zama fi mahallin nasbin maf'ulun bihi. Yawwa, kun ga ya samar da maf'ul. To tunda maf'ulin sa ya fito, man ta zama me? Mubtada. Ko? Bayan ka ce ismul shartin ne yajuzu fi ilain mabni ala sukun, sai ka ce fi mahallin raf'in mubtada. Ko? Zalik, za ismul ishara shine, yawwa, allam lil bu'udiyya wal kafu harfu khitab. Zalik. Ko? Fa'il din yaf'al damirun mustatir jawazan taqdiruhu huwa. Haka ne? Yalqa shine jawabu shart. Ko?
Na'am.
Majzumun shima wa alamatu jazmi harfu harfin illa wa harful alif. Ko? Domin yalqani. Haka ne? Fa'ilinsa shi ma takdirinsa huwa. Ko? Athama maf'ulun bihi. Kun gane?
Na'am.
Dan ka gama a can ka ce wa man mubtada. Ina khabar na mubtada? Sai ka ce wa majmu'u jumlatai shart wal jawab fi mahalli raf'in khabar mubtada. Jumlolin fi'il shart da jawabin shart din gaba ɗayan su ne za su tattare gaba ɗayan su zama khabar na mubtada man ɗin nan. Kun gane? Da aka faɗa aka ce yalqa asama, sai aka ce yudha'af. Gidan da za mu shiga yanzu albadal. Kun gane?
Na'am.
Badal ne na wannan fi'ilin na baya. Kun gane?
Na'am.
Yalka badal ɗinsa ne. Sai aka ce yudha'af, to mahallu shahid ɗinmu yudha'af lahu al'azabu yawmal qiyama, sai aka ce wa yakhlud. Wa yakhlud. Kun gane? Ai majzumi ne. An yi adafinsa ne akan na bayansa. Kun gane da Allah? An yi adafinsa akan yudha'af. Kun gane? Yudha'af lahu al'azabu yawmal qiyama wa yakhlud. An yi adafin fi'ili akan fi'ili. Kun gane?
Na'am.
Ba za mu kallo shi a matsayin an yi adafin jumla akan jumla, an yi adafin fi'ili akan fi'ili. To ai dama shi ma'tufi da ma'tufi alaihi ai wajibi ne ya zama suna tafiya da siga guda ɗaya. Ma'tuf alaihi ai majzum ne. Ko? Yudha'af ai majzum ne. Ko? Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamah, sai aka ce wa yakhlud. Da aka yi adafin shi ma sai ya zama majzum. Adafin sa aka yi akan wancan majzumin, saboda haka shi ma gashi nan majzum. Kun ga adafin fi'ili akan fi'ili ya jama'a, kun gane? Wa fukal fi'ila alal fi'ili yasih. Adafinka ga fi'ili akan fi'ili yasih. Sai ce wa'atif ala ismin shibhi fi'ilin fi'ila. Ana wa'atif fi'ilan ala ismin shibhi fi'ilin. Kai adafin fi'ili akan suna wanda yake shibhu fi'ilin ne. Ai mun karanta irin su ismul fa'il, ismul fa'ul, asifa al-mushabbaha, ko? Wanda su ne suke kamanceceniya da fi'ili domin suna samar da maf'uli ko su samar da na'ibul fa'il. An gane ya jama'a?
Na'am.
Daga irin waɗannan misalan yana cewa innal musaddiqina wal musaddiqati, sai ce kuma wa aqradullaha qardan hasan. Ko?
Na'am.
Al musaddiqina wal musaddiqati ismul fa'il. Kun gane?
Haka ne?
Na'am.
Da aka tashi sai aka yi masa aka yi adabin fi'ili a kansa. Aka ce wa aqradullaha. Aqradu ai fi'ili ne. Ko? To an ya ce kai adabin fi'ili akan sunan da yake mai kamanceceniya da fi'ili. To shine irin wannan. Huwal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha. Sai ce fa atharna. Ko?
Na'am.
Sai yana tafiya da sunaye wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha. Sai ce fa atharna. Sai kawo fi'ili ya adafin sa akan ismi. Ko? Wanda ismin shi ma shibhu fi'ili. Kun gane ya jama'a? Sai ke cewa wa aksan ista'mil, ma'ana ista'mil aksan tajidhu sahala. Kai amfani da akasin shi ma aka same shi a sauƙaƙe. Kun gane? Ma'ana kai adafin sunan da yake bai kama da fi'ili akan fi'ili. Kun gane?
Na'am.
Ana an ce kai adafin fi'ili ne akan sunan da yake kamanceceniya da fi'ilin. To nan kuma kai adafin sunan da yake kamanceceniya da fi'ili akan fi'ili. Kun gane ya jama'a?
Na'am.
Kamar ka ce innal ladhi qama wal mustawi ala ba'irihi zaidun. Kun gane ya jama'a? Innal ladhi qama, ai qama fi'ili ne. Sai ka ce wal mustawi ala ba'irihi zaidun. Ai al mustawi ismi ne. Amma ismul fa'il ne. Ko kai adafin sa akan qama. Kun gane ya jama'a? Saboda haka zaka iya ɗaukar sunan da yake mushabbah bil fi'l ka adafin sa akan fi'il. Aka iya ɗaukar fi'il ka adafin sa akan sunan da yake mushabbah bil fi'l. Kun gane? Jaiz. Mun gama da wannan gidan. Sai kuma insha Allahu satin sama ko? Wannan satin mai zuwa ma muna da akwai sanitation ko in ba ɗauke shi aka yi ba, ko an ɗauke shi dai mu ba mu da karatu ko a ƙa'ida da muka sa. To Allah ya ba mu dacewa. Ya jama'a, dama littafi ɗaya za mu karanta shi ne dai Allah ya sa na samu damar duba shi. Dama na gaya muku cewa kun yi wayo, kun yi ido a karatu, ba za a yi muku yan dabaru ba.
Insha Allah.
Ko?